Bismillahirrahmanirrahim. Izna kashi na 17. Zumbur ta miƙe ta nufi dining ɗin tana cewa, "Ni ma zan ci abincin Mommy, yunwa nake ji." Murmushi mom ɗin ta saki tana cewa, "Saki jikinki ki ci, zai ishe kuma har ma ku rage ma." Ƙarasawa ta yi dining ɗin a daidai lokacin da ya ɗebo a spoon zai kai bakinsa. Ta yi saurin riƙe hannunsa. Ɗagowa ya watsa mata wani kallo da manyan idanunsa. Nan take jikinta ya ɗau rawa, gabanta na tsananta faɗuwa. Ta saki wani wahalallen murmushin ƙarfin halin dole. Muryar tana rawa ta ce, "Mm, mm." Sai kuma ta kasa magana. Ta saka abincin kawai a bakinta ta haɗiye. Ta haɗiye abincin da ƙyar, zuciyarta na tsinkewa. Kura mata idanunsa ya yi, ya sake tsare ta da su. Ta ajiye spoon ɗin cikin rawar murya ta ce, "Mm, dama zan ji ko akwai yaji ne sosai a ci." Sake waro mata idanunsa ya yi, ya kafe ta da su. A hankali ta ce, "Sorry ba." "Shut up," ya faɗa cikin tsananin tsawa da ɓacin rai. Kafin ya miƙe ya bar falon gaba ɗaya rai a ɓace. Cikin murmushi Mama Asi ta taso, ta zo gabanta ta kalle ta. Ta kalle ta a wulaƙanta ta ce, "Annana kenan. Kin yi tunanin na saka masa guba ne, ya ci ya mutu? Wrong, you are wrong, saboda ba zan yi haka yanzu ba." Abba ne ya sauko cikin jallabiya saboda ya jiyo tsawon Saif ɗin. Anana ce kawai ta lura da shi saboda su mom sun bashi baya. Ta saki murmushin mugunta ta buɗe baki da sauri cikin ɗaga murya ta ce, "Me zai sa ni tunanin kin saka masa guba yanzu? Tunda na san ko ba yanzu ba, dole idan kika ga dama haɗa kan dukiyar gidan nan, aika shi zaki inda kika aika maminsa da kuma matarsa." Murmushi Mam Asi ta saki tana cewa, "Haka ne, shi yasa nake so ki yi hankali da ni, tare taka tsantsan da ni, don kuwa za ki iya bin sahunsu idan kika ganganci ko kuskuren tsallaka duk iyakokina. Kuma kin san dab nake da aika ku lahira ke da wannan shegen ɗan naki, don kin san zan iya tunda kin ga na kashe jini na ma, bare ke, so better be care." Faɗuwar wayar hannun Abba ne da jikinsa ya ɗau rawa saboda jin mungun zance, ya sa su juyowa cikin tsananin tashin hankali da tsoro. Zaro idanu Mama Asi ta yi cikin tsananin tashin hankali da bai taɓa shiga ba. Anana kuwa murmushi ta saki tare gyara tsayuwarta. Cikin tsananin zufa da tashin hankali, Abba ya juya zai koma sama, ya ji sauka wani mummunan bugu a kansa. Nan take jini ya ɓalle ta hanci da kunnuwa, ya zube a gurin yana gangarowa. Wani gigitaccen ihu Anana ta saki tare kiran sunansa da ƙarfi ta nufe shi. Mama Asi kuwa Kamal da ya yi aikin ta kalla tare ɗaga masa kai tana sauke ajiyar zuciya. Yakura kuwa cikin sauri ta ƙwace katon ƙarfen hannun Kamal ɗin, ta kai bedroom ɗinta ta ɓoye, suka fara rusa ihu suna kiran sunan Abba. A rikici Yakura ta miƙe ta je ta faɗa wa Saif da ke waya a harabar gidan. Suka shigo cikin tashin hankali, musamman da ya ga jini a kwance a ƙasa. Momi kuwa na ta rusa kuka tana faɗar faɗowa ya daga sama. Wata muguwar sarawa kansa yayi, ya durƙusa cikin tsananin tashin hankali. Shi da Kamal suka kama Abba. Gabaki ɗaya suka ɗunguma zuwa asibiti. Momi da Kamal da kuma Yakura suna ta addu'ar Allah ya sa ya tafi kenan. Mungun gudu yake yi wanda ya matuƙar ɗaga hankalinsu. Yadda suka ga fuskar nan, hankalinsu ya ƙara tashi, musamman Kamal da yake ganin bai shirya mutuwa yanzu ba. Anana kuwa Abdulshakur ta je ta ɗauko, ta kai wa Gwaggo shi, ta sako hijabi ta fito tare da Nuratu. Samuel ya nufi asibiti da su. Har lokacin jikinta rawa yake yi, idanuwanta ba su daina zubar da hawaye ba, saboda tabbas ta san ita ce ta jawo masa. Da tun farko da ta gan shi, ta nuna yana gurin, da ba zai ji komai ba, bare su yi masa wannan mummunan illar. Addu'ar ta ɗaya Allah ya sa bai samu matsala a kai ba, kuma bata san wani hali Saif ɗin zai shiga ba idan ya rasa mahaifin nasa, don kuwa shi kaɗai ne ya rage masa yanzu, sai kuma Abdulshakur da bai ma san alaƙar shi da shi ba. Cikin gaggawa aka karɓi Abba, aka shiga emergency da shi, don har suka iso kansa bai daina zubar da jini ba. Tun a cikin mota Anana ta kira Zain ta sanar da shi duk abin da yake faruwa. Shi yasa kusan tare suka iso asibitin da shi, hankalinsa shi ma a tashe. Gurin Saif ɗin da ke zaune a bakin ɗakin ya isa, tare da zama kusa da shi, cikin tsananin jimami. Ya ɗan daki kafaɗarsa ya ce, "I am really sorry, Saif. Insha Allahu, nothing will happen. Zai ji sauƙi, komai zai daidaita, insha Allahu." Bai amsa ba, saboda baya jin zai iya magana, saboda yadda kansa yake masa tsananin nauyi. A sanye ta matsa gurinsa, Har lokacin ta kasa daina hawaye. Ta zauna a ɗayan gefensa tana son ta yi masa magana, amma ba za ta iya ba. Don ita ma kanta tana cikin tsananin tashin hankali. Bare shi da idanuwansa ne kawai ke nuna tsantsan tashin hankalin da damuwar da yake ciki. Shiru suka yi, banda kukan Mam Asi da ke tashi a hankali. Yakura na ta rarrashinta. Sai Kamal da ke tsaye a gefe, shi ma cikin fargaba kada Allah ya sa Abban ya tashi. Ko da ya tashi ma, Allah ya sa ba ƙalau ba. Tun suna tsammanin fitowar doctors har suka dangana suka yi jigum-jigum suna jiran tsammani. Agogon da ke saman gurin Mam Asi ta kalla. Domin ta yi matuƙar gajiya da kukan, cikin tausayawa kanta, don kuwa tunin kunnuwanta da kanta ya fara ciwo saboda kukan ƙarya, ga har kusan 1:30 na dare babu wani labari. Doctors biyu ne suka fito a lokaci guda, ɗayan na ƙara wa ɗayan bayani akan larurar Abban. Saif ɗin doctor ya kalla cikin kulawa ya ce, "Well Colonel, I am really sorry. Ba za mu iya cewa komai ba yanzu akan Alhaji. Kawai dai mun samu mun tsayar da bleeding ɗin tare da yi masa ɗinki saboda ba ƙaramin buguwa kansa ya yi ba, wanda shi ne ya haddasa masa fita hayyacinsa. Yanzu dai a taƙaice duk abin da ya kamata mu yi, mun yi. Result ɗinmu kuma sai zuwa gobe mu gani, mu san idan ba wata matsala. Don haka sai mu jira zuwa goben." "No problem, doctor. Ina dai addu'a da fatan Allah ya sa ba wani abin da zai same shi." Ba a bar su sun gan shi ba saboda sam baya cikin yanayin da za a iya barin kowa ya duba shi. Shi yasa dole suka tarkato suka dawo gida. Bayan Zain ya kira soldier biyu da za su yi gadin room ɗin, gudun su Mam Asi sake yin wani abin. Motar sai Zain ya sa Annana ta shiga, su Mam Asi suka shiga ta Samuel, shi kuma ya shiga tasa, suka fito, suka nufo gida. A hanya ban da rawa babu abin da jikinsa ke yi, saboda gaba ɗaya ji yake yi yana tsananin buƙatar. Yana buƙatar fitar da damuwarsa, amma ba shi da wanda zai faɗa wa damuwarsa. Ganin yadda jikinsa ke tsananin rawa har mota tana lilo a titi. Ta ɗago cikin tausayawa ta kalle shi, hawaye na ciko idanuwanta. Cikin sanyi da tsananin tausayinsa ta ɗaga hannunta ta ɗora a kan nasa. Birki ya taka da ƙarfi. Ya taka birki da ƙarfi tare da rintsa idanunsa. Buɗe motar ta ta fito, ta zagayo gefensa, ta buɗe tare da kamo hannunsa. Bai musu ba ya fito don ba shi da wani kuzarin hanawa. Zagayo da shi ta yi ta zaunar da shi, tare da rufe masa ƙofar. Ta zagaya mazaunin direba, ta tada mota a hankali, suka nufi gida. Har suka iso gidan, rabin hankalinta na kan shi. Hankalinta yana kan shi saboda halin da yake ciki. Halin da yake ciki yana ƙara sa zuciyarta ta yi rauni. Suna isa gida ta yi fakin, ta zagayo ta buɗe masa. Still dai sai ta kamo hannunsa suka nufo part ɗinsu. Suna shiga falo ya zube akan kujera tare da tallafe fuskarsa cikin tsananin damuwa. Bedroom ta nufa jikinta a sake, ita ma ta zube a bakin gado tare da tallafe fuskarta. Hawayen tausayin Saif ɗin yana gangaro mata. Ƙarfe 7 na safe ya bar gidan ya koma asibiti. Ta ji motsinsa, ko da ta fito falon har ya fice. Tsayawa ta yi tare da dafa goshinta tana ƙoƙarin mai da hawayenta, saboda tabbas ta riga ta san mutuƙar Abba ya rasu, Saif yana cikin tashin hankali. Zai shiga mummunan ƙuncin da ya fi wanda yake ciki. Rayuwarsa za ta ƙarasa shiga cikin duhu. Bedroom ta koma ta faɗa toilet, ta yi wanka, tana fitowa ta shirya cikin doguwar riga maroon ta atamfa, ta jawo gele da wayarta. Ta ɗauki key ɗin mota ta fito, ko gurin Gwaggo bata shiga ba, ta fice kawai. Tana isa asibitin daidai ƙofar room ɗin, shi kuma ya fito tare da doctor, suna nufin ofis ɗin doctor. Ta raɓe suka wuce, kallo ɗaya mata ya ɗauke kansa, suka wuce shi da soldier ɗaya yana bayansa. Shiga ɗakin ta yi ta tarar da nurses guda uku maza da doctor guda ɗaya a ɗakin. Cikin sanyi murya ta gaishe su kafin ta mai da kallonta ga Abban. Ta ga gaba ɗaya ya sauya kamanninsa cikin dare ɗaya. Gashi ko numfashi ba ya yi, sai oxygen, bai ma san waye yake kansa ba. Zama ta yi akan kujera tana ayyana abubuwa da dama akan su Mam Asi. Zain ne ya shigo jikinsa a wani irin sanyaye, fuskarsa cikin wani irin mugun yanayi. Cikin wani yanayi ya kalle ta. Faɗuwa gaban ta yi, cikin sanyin murya ta gaishe shi, tare cewa, "Me doctor ya ce akan Abban?"
Girgiza kai yayi cikin tsananin damuwa ya ce, "Wata jijiya ce a kansa ta tsinke. Jijiyar kansa ta katse, wanda ya jawo ƙwaƙwalwarsa ta haɗe da jini sosai. Babu mafita Annano, Seb na cikin wani irin tsanani. Dole za a fita da Abba waje zuwa jibi." Hawaye ne masu ɗumi suka gangaro mata, ta share hannuwanta na rawa, kafin ta miƙe a sanyaye ta fice, don ba za ta iya tsayawa ganin halin da Sebi yake ciki ba. Gida ta koma ta shige bedroom ɗinta, ta zauna, ta fara kuka cikin tsananin tashin hankali, domin yanzu ne ta ƙara sanin su waye Mamasi. Yinin ranar ko falo bata fito ba, idanuwanta sun yi tsananin kumbura don har wani sarawa kanta yake yi. Da daddare su Goggo da su Mamasi gaba ɗaya dai gidan suka ɗunguma zuwa asibitin, ita kaɗai ce ta rage a gidan. Ta miƙe ta fito falo a hankali, jiri yana ɗibarta, ta nufi kicin ta ɗauko ruwa, sannan ta dawo falon. Tana shirin shiga bedroom ɗinta ne, ta ji an fusgo ta da ƙarfi, cikin tsananin tsoro da tashin hankali. Ta buɗe baki za ta kurma ihu, ya toshe mata baki, yana sakin wani shu'umin murmushi. Saboda yana sane, ya tura su Mama Asi asibiti da su Goggo don ya samu yau ya cire kwaɗayinsa a kanta. Zaro idanuwanta ta yi cikin wani mungun tsoro da faɗuwar gaba, ta hau ƙoƙarin ƙwace kanta. Kasa ƙwacewa ta yi. Taka ta daddage ta sakar masa wani mahaukacin cizo. Wata irin ƙara ya saki tare ture ta da ƙarfi, sai da kanta ya bugi bango, nan take goshinta da bakinta ya fashe. Bata tsaya ba ta rarrafa da gudu, ya sake fisgota yana yarfa hannu. Ya fisgota yana yarfa hannu, ya ga yadda haƙoranta suka fito a hannunsa, ya wanka mata wani gigitaccen mari da ya kufewa, bakinta ya ƙara fashewa. Jawo ta yi da ƙarfi tare sa ƙarfi ya ɓarka rigar da ke jikinta ta bacci. Ya yaga rigar jikinta yana cewa, "Yau sai na yi maganin duk wani iskancin da yake ji da shi, ke da wannan banza ɗan iskan mijin naki." Wani kuka ta saki mai ɗaga hankali saboda tsananin mungun tsoro abin da Kamal ke shirin yi mata. Ta tattaro dukkanin ƙarfinta ta ture shi ya faɗi gefe. Ta miƙe da sauri jikinta na rawa za ta gudu. Da sauri ya riƙo ƙafarta ɗaya tare janta da ƙarfi, sai wani irin mummunan kifewa. Ya birkito ta ya shiga gaggaura fuskar ta mari domin ta ki tsayawa ya yi mata kiss. Cikin tsananin azaba da kukanta ya fara rage fita saboda wuya, don ba ƙaramin duka ya kai mata ba. Jikinta na rawa, murya na rawa ta ce, "Kamal, don Allah ka ji tausayina, kar ka cutar da ni, kar ka illata rayuwata. Wallahi ban taɓa aikata abin da kake son aikata min ba. Don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri duk abubuwan da na yi maka, kar ka illata ni, ka duba darajar igiyoyin auren ɗan uwanka da suke kaina, kar ka yi." Buge mata baki da ƙarfi, ya buge mata baki da ƙarfi, tare sake jan rigarta da iya ƙarfinsa ya ɓarka ta, ya damƙo gashin kanta yana ƙoƙarin kai bakinsa cikin nata, yana cewa, "Tun da kika zo gidan nan, ni ne na fara son ki, na fara kula da ke. Ni nake kula da ke, ke da wannan shegen ɗan naki, ba irin ɗawainiyar da ban yi da ku ba, duk saboda ina yi wa kaina tanadi ne, amma saboda ke karuwa ce, ko kiss baki bari na yi miki ba, shine ƙarshe kuka ci amana ta. Yau sai na nuna miki wancan shegen bai fi ni da komai ba." Rantsa idanuwanta da suka yi jajir ta yi, tana girgiza masa kai. Ta ce, "Kamal, don Allah ka yi haƙuri." "Shut up, karuwa kawai," ya faɗa da ƙarfi yana ƙara damƙo fuskarta. Ya ce, "Idan baki taɓa yi ba, shi shegen ɗan naki, uban waye ya haife shi?" "Wallahi ba ni na haife shi ba, ban taɓa ba, don Allah Kamal ka." Rufewa idanuwansa suka yi, ya hau shafarta, jikinsa har wani rawa yake yi, idanuwansa sun yi jajir saboda jaraba da ke cinsa. Miƙewa jikinsa na rawa, ya fara ƙoƙarin zame bel ɗinsa. Ta rarrafa da sauri, ta miƙe jiri na ɗibarta, za ta gudu. Ya damƙo hannunta, ya fusgo ta. Ya fusgo ta da ƙarfi. Ga mamakinta, sai ta ji an riƙe ɗayan hannunta daga bayanta. Da sauri ta juyo cikin wani sabon tashin hankalin. "Sahib," ta faɗa cikin tsananin farin ciki, tare da fisge hannuwanta. Ta yi gurinsa da gudu, ta faɗa jikinsa, ta kankame shi, tare da fashewa da wani irin kuka. Jikinta na wani irin mungun rawa, domin gabaki ɗaya nutsuwarta ba ta jikinta, domin ta gama saddakarwa, Kamal ya gama lalata rayuwarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 17.
Sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 18. Kar dai ku manta da yin subscribing, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin ku dinga samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora.
Salamu alaikum. Sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe.
Bismillahirrahmanirrahim. Izina kashi na 18. Sahib ta faɗa cikin tsananin farin ciki, ta da fizge hannunta ta yi gurinsa da gudu, ta faɗa jikinsa ta ƙanƙame shi, ta da fashewa da wani irin kuka, jikinta na wani irin mungun rawa, don ga baki ɗaya nutsuwarta ba ta jikinta. Domin ta saddakar Kamal ya gama lalata mata rayuwa. Idanunsa da ke raba mutum da nutsuwarsa ya kafe wa Kamal. Kansa na wani irin mungun sarawa, yadda zuciyarsa ke tsananin ɗaukar zafi, don ya ɗan jima da shigowa, ya tsaya ne kawai yana kallon su, don ya san ma'aunin da zai ɗora al'amarin, idan cikin son rai ne ko kuma fyaɗe ne. Rawa jikin Kamal ɗin ya ɗauka cikin wani irin mungun tashin hankali. Musamman kallon da Saif ɗin yake masa. Nan take giyar ta sake shi, bakin shi na rawa ya ce, "Ita ce ta kira ni, ta ce." Wani mahaukacin gigitaccen azababben marin da bai taɓa jin irinsa ba, Saif ɗin ya sakar masa, sai da ya durƙushe a kan gwiwoyinsa, cikin munguwar ƙara hancinsa da bakinsa suka ɓalle da jini. Ɗauke kai ya yi, zuciyarsa na ƙara ƙonewa, saboda hukuncin da zai ɗauka ba zai yi wa kowa daɗi ba, musamman ma Mom. Ɗago ta yi daga jikinsa, har lokacin jikinta rawa yake yi sosai, tana kuka. Kallo ɗaya mata ya rintsa idanunsa, kansa na ƙara ɗaukan nauyi, saboda gabaki ɗaya jikinta a bayyane yake, saboda yadda ya yaga rigarta, ga fuskarta ta kumbura, goshinta da bakinta jini yake yi, saboda marukan da ta sha. Wayarsa ya fitar ya danna kira, idanuwansa ko gani sosai ba sa yi, saboda tsananin ɓacin rai da zafin zuciya. Buga ƙofar falon aka yi, ya ba da umarnin shigowa, tare da janta ya kai bedroom ɗinsa, ya fito. Su Samuel ne tare da sauran soldier biyu da ke gadin gidan. Kamal na ganin haka cikinsa ya ɗuri ruwa. Cikin tsananin tsoro da tashin hankali, ya rarrafo gaban Saif ɗin da ke zaune. Kallo ɗaya za ka yi fuskarsa, tsananin tsoro ya kama ka. Kamal ya buɗe baki zai yi magana, sai biye wasu Samuel kallo ɗaya. Da sauri suka matso, cikin rashin tausayi suka damƙo Kamal ɗin, suka fice da shi zuwa gym ɗin Saif ɗin da ke gefen part ɗinsa. Rufe ƙofar suka yi, suka hau jibgarsa bayan sun rufe bakinsa da salatif. Nan take kamanninsa suka sauya. Saboda dukan tashi ka sha ruwan gishiri suka ko gamawa ba su yi ba, mota biyu na sojoji suka faka a ƙofar gidan. Suka shigo aka ɗauke shi kamar tsimma suka wuce da shi. Jabiru mai gadi yana ganin haka ya silale ya shige ɗakinsa saboda ganin yau sojojin a shirye suke da su ci uwar duk wanda ya gangancin shiga gabansu. Suna barin gurin su Mam Asi na dawowa. Ta bi motocin da kallo saboda ganin yadda suke gudu, motoci na kauce musu. Rintsa idanunsa yi tare da dafa goshinsa. Tabbas ba shi da rabon farin ciki a rayuwarsa, don koyaushe ya samu hanyar farin ciki sai ya rasa shi. Sarawa kansa yake yi matuƙa, ya miƙe ya nufi bedroom ɗinsa. Tsayawa ya a bakin ƙofa tare da ɗauke kai, ganin yadda jikinta ke tsananin rawa saboda zazzaɓin nan take na wahala da ya rufe ta, idanunta ko buɗewa ba sa yi. Hanyar toilet ya nufa, ya shige, ta buɗe idanunta da ƙyar, ta fara rarrafawa ta fice daga bedroom ɗin, ta shige nata bedroom ɗin. Ya ji fitarta, shi yasa ya watso ruwa ya fito ɗaure da tawul, ya zauna a bakin gadon. Tunani kala-kala na shigarsa. Washe gari Annano ko yatsanta ba ta iya ɗagawa, saboda yadda jikinta ya tsanani. Ta yi kuka har idanuwanta ba sa iya fidda hawaye saboda kumburinsu. Nuratu mai aikinta ce, ta je ta faɗa wa Gwaggo, Anana ba ta da lafiya. Nan Gwaggo ta zo ta duba ta, tana addu'ar Allah ya sa laulayi ne. Tun da sai ya je asibiti, Zaina yana ganinsa ya gane akwai wata sabuwar damuwar bayan ta Abba, sai dai kawai ya yi shiru ne, saboda Saif ɗin ba wanda ake tambaya ba ne ya ba da amsa. Suna fitowa daga asibitin, cikin mota ya fiddo wayarsa, ya kira Ahmad. Ahmad ɗin na ɗauka, kai tsaye ya ce, a yi mata Komai na passport, a nema mata biza, da ita za a je. I'm sorry sir, wa kenan kake nufi? Katse wayar sai don ba shi da time ɗin ba shi amsa. Wani kallo Zayan ɗin da ke driving ya juyo yi masa cike da mamaki don ya san da Annano yake nufi. Wani daɗi ne ya ziyarci zuciyar Zayan ɗin saboda dama yana da niyyar dole sai an je da Annanan. Saboda su sami time a can su fara fahimtar junansu. Don kuwa mutuƙar ba canza salo Annano ta yi ba, sai ya fara santa, yana da wuya zuwa gaba ko ta tona asirin su Mam Asi ya yarda da abin da ta faɗa, amma da zarar akwai so to zai iya yarda da duk abin da ta faɗa. Ƙara tamke fuskar sa yayi saboda ganin yadda Zain ke son jeho masa tambaya, shi dai ba zai iya faɗa wa kowa abin da Kamal ya yi wa matarsa da aurensa yake kanta ba. Mam Asi tun jiya rabon da ta saka Kamal a idanunta, ta aika a kira shi ya kai sau huɗu. Amma Asabe na dawowa tana ce mata baya nan. Wayarsa ta kira amma baya ɗagawa. Ta aika Yakura, still shi ma dai baya nan. Da farko bata damu ba, sai ta gama maraice yayi ba shi ba labarinsa. Kuma babu labarin inda yake. Gashi Yakura ta ɗauko wayarsa da ta tarar a falonsa tana ta ringing. Jabiru mai gadin Mamu ta kira tana tambayarsa yaushe Kamal ya fita. Yawu ya haɗiye cikin fargaba da tsoro. Murya na ɗan rawa ya ce, "Hajiya, tun jiya da daddare bayan fitar ku shi ma ya fita." Kallonsa ta da kyau ta ce, "Da ƙafa ya fita ko kuwa da mota aka zo ɗaukarsa? Tunda dai ga motarsa nan a gida, kuma na san Kamal ba zai taɓa iya fita da ƙafa ba in dai ba da mota ba." Washe baki Jabiru ya yi gudun kar ta gano shi, don gwara wahalarta da wanda zai sha a hannun mazaje, wato sojojin Oga Saif. Ya ce, "Wani abokinsa ne da ya saba zuwa nan gurinsa, na ga ya zo ya raka shi waje, to ban sani ba ko shi ya bi? Ban sani ba ko tare suka fita, don ni na ɗan zagaya baya ne, ban san barin su gurin ba, ban san lokacin da suka tafi ba." Dafe goshinta ta yi tare sakin wani ɗan ƙaramin tsaki, don kuwa hankalinta ya fara tashi da wannan al'amarin. Gashi Abba baya nan, bare ta ɗaga masa hankali, ta ce sai ya nemo mata ɗanta. Kallon Jabiru Yakura ta yi, ta ce, "Ka je idan ya dawo, ka ce masa ya zo, momi na neman sa." Da sauri ya fice yana addu'ar Allah ya sa yaran Oga Saif ɗin su dawo da Kamal ɗin da wuri. Ba laifi jikinta ya ɗan yi sauƙi saboda wankan da ta yi da ruwan zafi sosai. Ta ci abincin da Gwaggo ta sa Nuratu ta girka mata na fitan dankali da kuma naman kaji. Ga Zaini ya kira ta ya sanar da ita Kamal na hannun yaransu. Me yake faruwa? Shiru ta yi kafin ta ce, "Shigo min yayi." "What?" Ya faɗa cikin takaici. Lallai dole ne sai ba zai iya faɗa wa kowa wannan abin ba. Kashe waya yayi. Ya rufe ɗakin da aka kai Kamal ɗin, ya sa aka ƙara tsananta masa azaba. Bata sha magani ba, saboda sam ta tsani magani a rayuwarta. Fuskar ta ce dai still a kumbure, saboda maruka da buguwar da ta yi. Wayarta ce ta yi ringing, ta miƙa hannu da ƙyar, ta jawo ta, sai ta ga Nabila ce. Murya can ƙasa ta ɗauka suka gaisa. Nabila ta sanar da ita ga ta nan zuwa. To kawai ta ce tare da ajiye wayar ta koma ta kwanta. Ko minti 10 ba su da gama wayar ba, Nabila ta iso. Cike da tausayawa take mata sannu da yi mata jajen abin da ya samu Abba. Sama-sama suke fira da Nabila don har lokacin ba ta da ƙarfin jiki ko kaɗan. Wayar Nabila ce ta yi ringing, tana gani ta saki murmushi tare da ɗaukar wayar cikin lallausan murya ta fara magana saboda Zain ne ya kira ta. "What?" Ta faɗa cikin farin ciki tana dariya kafin ta ce, "Yanzu kuwa my man." Ajiye wayar ta yi tare da dawowa kusa da Annanan da ke kallonta. Ta ce, "Ki tashi tun wuri ki samu ƙwarin jiki saboda man ɗina ya ce na taya ki yin packing. Ƙarfe 9 na safe jirgin ku zai tashi ke da mijinki. Ya ce da ke zai yi tafiyar." Limshe idanu ta yi duk da ta san Nabila ba ta yi mata ƙarya, amma zancen bai shige ta ba. Saif ne zai ce zai yi tafiya da ita bayan ga abin da ya faru jiya? Ta san ya ƙara tsanarta saboda zarginsa ne yake tabbata. Ganin bata yarda ba, ya sa Nabila ta miƙe, ta buɗe wardrobe ɗinta, ta shiga zaɓar mata kaya, ta shirya cikin ƙaramin akwati. Saboda ta san tafiyar maza ba sa son kaya da yawa, Musamman ma irin Saib. Murmushi ta saki lokacin da ta gama saka kayan, ta ga irin kayan da ta saka mata, ta rufe akwatin. Ta ajiye a gefe, ta dawo ta zauna a gaban mirror. Nan ma ta ɗaukar mata abubuwan buƙata na cikin handbag ta saka mata kafin ta zauna tana cewa, "Annano, please, idan kika je, kar ki dawo sai da Little Peanut ko kuma Junior Abba ko kuma." Wani kallo Annano ta watsa mata tana miƙewa zaune ta ce, "Wallahi idan ma da gaske kike yi, ni ba na son zuwa saboda ba zan iya zama daga ni sai Saib. Gashi kuma babu ranar dawowa." Katse ta Nabila ta da cewa, "Kar ki ce haka, ni dai ina baki shawarar ki yi amfani da wannan damar ki daidaita komai da kanki. Saif namiji ne kamar kowane namiji, don haka idan kina so, wannan dama ce da za ki samu gurbi a zuciya da kuma rayuwar mijinki." Shiru ta yi saboda ita ma kanta za ta so hakan, amma gani take yi da kamar wuya. Har dare a sanye ta yi ne saboda fargaba, ko abinci ta kasa ci. Kayan Abdul kuwa gabaki ɗaya ta kai wa Goggo tunda a gurinta za su bar shi. Ita ma Goggon gurin su Baffa za ta je ta yi hutu kafin su dawo. Ta ɓangaren Mam'asi kuwa tafiya ta fasu da ita saboda dai Kamal ya tabbata ya ɓata. Duk inda hankalinta yake ya kai ƙololuwar tashi, ga Saif ya kama wayoyinsa duka ya rufe. Ya kashe duka wayoyinsa, ya ƙi ma dawowa gidan sai cikin dare. Duk da haka sai da ta kira shi ta ɗaga masa hankali da kukanta. Kallonta ya tare da riƙo hannunta ya zaunar da ita tare da cewa ya kura ta kawo mata juice. Cikin baƙin ciki da takaicinsa ta kalli juice ɗin, wato don ubansa, don ya rena ta, ɗanta ya ɓata shine zai sa a bata juice? Lallai ta ɗau alwashin sai ta ɗanɗana masa baƙin cikin da ya fi wannan. Buɗe baki ta da ƙyar ya bata juice ɗin yana rarrashinta kafin ya ce ta kwantar da hankalinta. Zai saka yaran shi zuwa gobe su nemo shi, za a dawo da shi gida insha Allahu. Kai kawai ta gyaɗa masa kafin ya tashi ya fice. Tana idar da ba, ta yi wanka ta shirya, ta zauna jiran tsammani duk da uban zazzaɓin da ke damunta, amma tana tsoron yin laifi. Abu ɗaya ne yake kwantar mata da hankali da Nabila ta kira ta, ta faɗa mata tare da Zayan za su tafi. Knocking ɗin ƙofar ta aka yi, ta miƙe jiki a sanyaye ta nufi ƙofar, ta buɗe. Ko ta buɗe har ya bar bakin ƙofar, ya nufi ƙofar fita. Samuel ne ya shigo ɗaukar jakarsa, ya ce ita ma ta miƙo tata jakar. Ta ɗauko masa ta kawo masa, ta fito ɗauke da handbag ɗinta, ta bi ta hanyar kicin, ta je gurin Goggo. Faɗa da ‘yan nasiha Goggo ta yi mata kafin suka fito. Nuratu na riƙe da Abdulshakur suka rufe ko'ina, ta ba wa Goggo key ɗin suka nufo harabar gidan. Da sauri Samuel ya buɗe mata gefe ɗaya na bayan motar, ta shiga gabanta na faɗuwa, ya rufo ya koma ya shiga da sauri, ya tayar da motar suka fice. Cikin rawar murya ƙasa-ƙasa ta gaida shi tana satar kallon gefensa. Ƙananan kaya ne a jikinsa black. Ta lura dai baƙin kaya shine kalar da ya fi so, saboda kalar na matuƙar yi wa farar fatarsa kyau. Wayarsa ya ci gaba da amsawa ba tare da ya kalli ko gefen da take ba, bare ta sa ran amsa gaisuwarta. A hankali yake amsa wayarsa kamar wani mace, har suka iso gidan Zayan ɗin. Samuel na yin fakin, shi ma Zayan ɗin yana fitowa daga gidan, saboda dama Saif ɗin ya kira shi. Da sauri Samuel ɗin ya fito ya karɓi jakarsa. Ya saka a boot, shi kuma ya shiga gaban motar suka nufi airport cikin gudu, saboda dama sabon su ne wannan, ba sa tafiya sai dai gudu. Suna isowa saura mintuna ƙalilan jirgin su ya tashi, don haka kai tsaye ba ɓata lokaci suka shige cikin jirgin, saboda dama motar asibiti ce ta kawo Abban yana ciki. Nan da nan jirgin su ya ɗaga. Annana ta yi zuru hankalinta a tsananin tashe, saboda ba taɓa shiga ko babbar mota ba idan ba yanzu ba da take hawa motocin Saif, bare jirgi ko cikin jirgin ma a cikin VIP. Kallon gefen Zayan ta yi, ta ga yana shan tea ɗinsa hankalinsa a kwance. Ta maido da kallonta kan Saif, ta ga wasu takardu yake dubawa. Fuskar nan tasa a tamke, tamkar bai taɓa dariya ba, sai dai hakan bai hana annurin fuskarsa fita ba. Kwantar da kanta ta yi a jikin kujera tare da lumshe idanunta tana tunanin wani irin rayuwa za ta yi da shi a wata ƙasar. To masu sauraro, A nan za mu dakata a kashi na 18, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 19. Kar dai ku manta da yin subscribing, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin ku dinga samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora.